Karatun littafin Magana Jari Ce, rubutawa kuma wallafawar Malam Abubakar Imam. A yau za mu yi labarin yaro tsaya matsayinka kada zancen 'yan duniya ya ruɗe ka. An yi waɗansu samari su uku a wani gari wai shi Kona. Guda ana kiransa Halilu Wayo, guda kuma Abdu Lura, ƙaramin kuwa Nahi'u Hankali. Ba banza aka laƙaba musu waɗannan sunannakin ba, sai don kowanne halinsa ya dace da a kira shi haka nan. Suna nan sai ran nan Halilu Wayo ya ce ya kamata mu shiga duniya mu gwada waɗannan baiwa da Allah ya yi mana, mu ga wanda ya fi don saura su sakan masa. Amma yanzu ina amfanin muna zaune kurum, kullum sai gardama ta fatar baki. Saura suka ce Halilu ai ko gaskiyarka, dama an ce maza dangin gujiya ne, sai an fasa akan san biɗi. Suka shirya suka ɗunguma zuwa Bila. Da suka isa suka nemi su ga sarki, aka yi musu iso. Suka tafi suka faɗi suka yi gaisuwa. Dogarawa suka amsa. Sarkin Zagi ya tambaye su sunayensu da sana'arsu, da inda suka fito da kuma inda za su. Suka faɗi sunayensu ɗaiɗai suka gaya masa kuma sun fito daga Kona ne, za su yawon duniya, don ko Allah ya sa su sami inda za su raba gardamar da ke tsakaninsu. Sarki ya yi dariya da ya ji sunayensu, sa'an nan ya dube su ya ce wace gardama ta rabo ku daga gida? Halilu ya ce ni da Allah ya ba wayo, tsammani nake duk ba abin da ya fi wayo amfani cikin zaman duniya. Wannan kuwa Abdu tsammani yake ba abin da ya fi lura amfani ga mutum. Ɗan saurayin nan kuwa Nahi'u shi cewa yake ba a gama hankali da kome. Saboda haka muka fito dai mu sami inda za mu raba wannan gardama mu huta. Sarki ya ce i ai ko lallai wannan gardama ta isa a rabo daga gida a shiga duniya don neman inda za a raba ta. To sarkin nan kuwa na kiwon balbelu kamar 100. Ka san yadda balbelu suke, duk kamar su ɗaya ce. Amma duk da haka cikin balbelun nan akwai wata wadda sarki yake so. Ba don komai ba kuwa sai don ita ta fi amincewa da mutane. Kullum da ta ga azahar ta yi, an taru wurin fadanci sai ta rabo daga cikin ‘yan uwanta, ta zo kusa da sarki ta tsaya yana wasa da ita. Ko da yake an saba da ganinta, duk da haka da ta tashi ta shiga cikin ‘yan uwanta ba mai fidda ita, wato dai ba mai gane ta, don yawansu da kuma kamanninsu da yake ɗaya. To samarin nan sun gama gaya wa sarki labarinsu kenan sai ga balbelan nan ta taso fir ta sauka bisa kan karagar sarki. Da sarki ya dube ta sai ya ce, alhamdulillahi ga ma inda za ku raba gardamarku, ku huta da wahalar shiga duniya. Ya kamo balbela ya miƙa musu ya ce, to kowa ya yi amfani da baiwar da Allah ya yi masa, ya san yadda zai yi ya gane balbelan nan ko ta shiga cikin dubun balbelu ‘yan uwanta. Abdu lura da irin siffarta da kyau, tun daga ƙafafunta har zuwa bisa kai ya duba ta. Na'iyu Hankali kuwa bai ko dube ta ba, ashe kuma sa'ad da Abdu ke lura da irinta, Halilu Wayo ya kaikaci idanunsa ya zuba mata ruwan goro a fiffike. Da suka jima da ita a hannu sarki ya ce su sake ta, suka sake ta ta tashi. Sarki ya ce na sa fan 5 da dawaki 5 da raƙuma 5 da shanu 5 da bayi 5, duk wanda ya gane ta zan bashi. Bayan haka kuma in gina masa gida in naɗa shi sarkin fada na. Samarin suka ce to mun ji mun gode, Allah ya kai mu gobe. Gari na wayewa balbelu suka taru maƙil a ƙofar gidan sarki, inda ake ba su abinci. Wani bawa mai lura da su ya fita ya ba su abinci. Sarki ya kira samarin ya ce to ga su can waje, wa zai fara zuwa? Halilu Wayo ya ce shi zai fara zuwa. Daren nan kuwa an kwana ana ruwa, saboda haka ɗan yawun goron da ya zuba wannan balbela ya wanke. Ya nema ya nema bai ganta ba, ya dawo ya ce ai ya kasa ganinta.
Sarki ya dubi saura ya ce, wa zai bi? Sai Abdu Lura ya ce za shi. Ya tashi ya tafi, sai ya iske ashe abubuwan da ya lura da su a jikin wannan balbela duk galibinsu kowacce na da waɗannan abubuwa. Da ya ga ya ruɗe ya kasa gane ta, sai ya ce, kai, wace ce ke son sarki cikinku? Su duka suka amsa, ni, ni, ni. To ganinka wa zai ce baya son ubangijinsa mai lura da shi ƙwarai? Da ya ga dai bai samu abin kamawa ba, sai ya koma ya ce ya kasa ganinta. Sarki ya yi murmushi ya dubi Nahi'u hankali ya ce, in ta bi daga daga na ƙuya kasha kashi. Sai Nahi'u ya tashi ya tafi. Da isarsa sai ya dube su ya riƙe baki wai shi al'ajabi, ya ce, kai, ai ko jiya kun kwana kuna waƙa. Amma wannan wadda ta je wurin sarki jiya a da azahar, ya nuna su da baki ya ce, ai ta fi kowa murya. Ko da balbelan nan ta ji an yabe ta, sai ta ce, haba samari, don ma ka tarar da ni na tsufa, da sa'ad da nake yarinya ce in na fara waƙa ai ko sai kallo. Na'ihu ya ce, ai lallai da alama. Ya sa hannu ya kama ta ya ɗauko ya kai wa sarki. Da sarki ya ganta ya yi mamakin yadda saurayin nan ya gane ta. Ya kawo duk abin da ya ce zai bayar na kyaututtuka ya bashi, ya kuma naɗa shi sarkin fadarsa. Saura kuma suka shiga cikin fadawan sarki. Sarkin fada Nahi'u ya yi musu kyauta daga cikin abin da ya samu. Suka yi aurarraki suka zauna nan su da garinsu, sai saƙo koyaushe wurin iyayensu. To wannan shine labarin Yaro Tsaya Matsayinka, Kada Zancen 'Yan Duniya Ya Ruɗe Ka. Jama'a, sai ku bi mu a shiri na gaba domin jin mu da wani sabon labarin a cikin wannan littafi na Magana Jari Ce, rubutawa kuma wallafawar Malam Abubakar Imam. Mun gode.